A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina ma 'yan uwa na da marhaba shugaba. Allah ya albarka. Ya saɓani baya kawo. Mun saba cewa ba fahimtar ba ɗaya ba, ba ce mu yi adawa ba. Shi dai wannan saɓani warware shi da ilimi da hikima da son ka don ka shirya. Shirya shi ne gayan saƙon manzo Allah. Ka shirya da al'umma zuwa daidai, wannan shi ne shugaban da aikinsa. Shi kaga har zai bar duniya bai kori munafikai a majalisinsa. Ina fata za su samu shirya. Lokacin ya ci kasa, manzo Allah yake da izza duniya baki ɗaya. Munafikai kaɗan ne, amma bai kore su. Bal ma da zai bar duniya baya so a san su don a masu gori, shi ya san da ba zai faɗa ba. Wannan tarbiyya ya kamata mu tafi da shi. Akwai yaro da yake hidiman gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai musulunta ba saboda babansa aboki adawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da manzo Allah yake masa ziyara ba sai lafiya, ashe ajali ya zo. Manzo Allah yake bai ci masa komai ba, ya gaida shi zai tafi. Shi babansa da ya ga mu'amala manzo Allah ya ce, "Ati Aba Qasim, ka bi Baba Kasim." Shi ya rubuta da arni ne. Shugaban talikai wani ba taɓa halitta irinsa ba, ya tafi gaida yaro kuma kafiri. Tafiyan mu, in ka ga wani kulla adawa da zage-zage, to bai ma san me. Babu shakka Musa da yanwa yadda mala ya faɗa, na gan kuren ka in tsaya maka bayani a bisa ilimi. Wannan shine tafiya. Ba kafiri ne kai ka kawo abin da bai dace ba, na gani maka raddi na ilimi in tausaya ma, shi zai sa ka fahimci daga gaske ne. Amma na hau na zagin ka, ai ma ba za ka saurare ni. Adawa na zuwa ma za a fara don na zagin ka ba za ka fahimce ni. Ni kuma da'awan da nake ma ba wai da'awa adawa ba ne, a'a, ka fahimci saƙon shugaban talikai don mu tsira. To yadda nake zagin shi, sa malam yana da wasu halaye yana burge ni. Ya gan ana zagin sa wani lokaci shi kau da kai. To a tafi haka. Amma kurakuran dole a gyara su. Mutum ya gan kurin nassin Qur'ani ko ya gan kurin nassin hadisi ko akida, na da dama in gyara shi. Wannan shine tafiya. To amma mu haɗa kai yadda kasa yake ciki, a ce malam ya yi bayani, Malam Barkala ya yi bayani, malam ya yi bayani, mu ai bayani magana ɗaya. Shi ne buƙatar shi ne. Sai a ga hukuma masa rubuci. To abin da ni yake burge ni ke a nan Kano da muka zo da zan haɗa kai mutane ba in kafirci ba, a ta mabiyana suna ce na yi kamar na yi dane, ya zan tafi yan ɗarika, ya zan tafi. Ni kuma ba na yan ɗarika. Na san yadda wasu suke ciki, wasu ba abin da ya dame su suke wani sufancin shi kusanci da manzana, salata, ƙaunar manzana fiye da wannan babu. Zagon da ake faɗa masu ba san shi ba. Shi yanzu al'umma irin wannan shi ka saki hashi. To, ni marhaba ma da abin da a kansu ulama a kansu zaɓe. Ba yadda za a yi mu sake kafa wani kwamiti, tun da shi wannan dattijo ne a yarda. Ka gan shi ma lokacin malam Dr. Bashir bai taba zama da shi ba, amma da aka haɗu ya ce ai wannan dattijo ne abun godiya ne. Ga kuma mu'amala ba za ga yana adawa da mutane. Ka ga ya kama sunan mutane na zagi bai san shi ba. To muna son yan uwa da su khalifa a tsaya. Sabanin da yana nan. In ce da kai ka ce ka zama da kan yi magana yadda ya ga dama kamar dan boko dan boko da ba. To shi a masa raddi na ilimi, shi kuma in ga nawa irin raddi na ilimi. Amma ban da zagi. Don ina so na shirya. Mu koko da shugaban talikai. Shi har da ya zo Madina, So yake a tafi da Yahudu. Har yanzu shi da suka nuna za su kashe shi, sannan ya tawakkufi. Duk da haka bai ce masu komai ba. Mu zauna mu ringa warware abin da ya shafi akidan mu da addinin mu a bisa ilimi. Wannan ba wanda zai hana wannan. Wannan saɓani ina nan, amma saɓani bai ce mai adawa ba. Ya kan ci abin da kai kuskure fara, amma kawai daga cewa kai Batijjane, na kulla kenan in kage ƙarya ne me in ɗauko in ba. Allah bai bani wannan izinin ba. In ce Bakadire zage shi ni wani ba zan iya ba. Shi sabuwan da suka tashi a nan Kano muka taru daga shigowa Boko Haram, muka haɗa kai da 'yan jami'a da 'yan Kadirawa da cikin Boko Haram da sun haɗa. Mun ga uwa bari ne wai sun ce na bazan sha bana Abdul Jabbar dan malami na ne. Man Nasir Kabara, ba wani yaron da zai ga Man Nasir Kabara shi khalifa. Wallahi Man Nasir Kabara da bai ke a gona. Wannan bawan da ina son sa, kuma ne jikansa. Duk wanda suke kewaye shi ban gan wanda ya san shi kamar ni ba. Fiye shekara 40 da ya wuce. Bawan Allah nan bai irinsa kamar malam ne. Man Nasir ba za ka samu kasa guda Man Nasir na zagi mutane. Jami'ar Islamiyya sun zo ziyarat. Shi da Kasim ne na yaro na, da ni da Kasim ne ke son tafi Iraq mu je mu yi karatu. Shi fitin da taso can lokacin wani abu. Yanzu ina kawo muku yadda malamai, yadda malamai ko da manyan suka wuce. Malam Nasir shi na zo hutu, ya ce to jami'ar Islamiyya suna zuwa ziyara, amma ni Malam Nasir me na yi ne ana zuwa ziyara ba zuwa gona? Ya ce mana ka yawa. Shi na je na gaya jami'a, suka zo suka tara malamai. Ba malamin ba, Professor Zaharuddin, aka je aka zama da malam. Wallahi malam suka tattauna abubuwa da shi. Malam kamar kuka. Shi kawo waƙa na Fulatanci ni su zaban sun kawo shi ba nake shi. Akwai nuska na Muslim makhtut ko jami'a ba mu da shi, ina maktabarsa. Ana yi wannan bai wuce ko na wata ɗaya ba, bai gaya kowa ko ba. She je da girmansa ya koya Malam Bakar Gumi ya koya masa karatu. She kwaso gina ya je a jiya su. Ba wanda ya san wancan zaman da suka yi da kuma she mu da muke gaya mu da sai ne muka zauna, ya ce zan gyara, akwai abubuwan da zan gyara. Ba za ga in tashi na zagi irin wannan ba, sai bai san ma ne bai san ba. Lokaci muna karatu, sheji ya nemi a isu, aka yi masa ca, aka yi masa ca. Ya ce, to ai shi na koya masa, shi ma da kansa ba zai ce ya fi ni ilimi. Mun jawo shi, mun ringa magana da juna mu fahimta, me zai hana? In ya bata, ai almajiri na ne. In malam ga in wannan malam ya bata, ai almajiri na. Haka yake ta tafi. Lokacin daren Juma'a, mu biyu na wani Bafulatani da shi, shi ma da zama wajen sallar sa da dare. Wallahi zafi sai sa zanin sa, shi mu karanta Alburda kafin tafi Saudiya. Gaya muku dai abin da yi za a ce wai. To mu karanta shi, mu karanta ishiriniya. Shi yanzu na su ma Nura shi suka faɗa. Shi na mada shi kaka. Saboda yana kira har wajen da mu 'yan Tumbuktu ne ba Wangare.
Kamar shi.
A shi suna da wani kabila, ya tura ni har gari.
Oh, na ɗauka suna wannan kira ne.
A, ni ba Wangare, suna da wani su, ai su ma suna da addinin su, suka yada addinin. Da Wangarawa da garin sa can Tumbuktu. Akramakallahu, mun karanta su su. Shi malam ya sa kuke wani. Mu ko bai kara wani ba. Mun kara muna shi mu soke. Mu da shi Da dare ya tashi, zafi ake yi. Menene wannan? Ya ce ina son gina gidan ne ta wani manzo.
La ilaha La ilaha illallah.
Shi na zuba da wani.
La ilaha.
Kuwa sha'anin Malam Nasir, na son rubuta tarihi, mutane sun waye shi. Ina tare kansa. Amma malam tun da nake tare da shi na kan zai doke ni mutum, bai taba ce rana ɗaya ka shiga tarika. Ce da ni in shiga tare, ni na masa masa ma, na ce malam mai kuke ba kwa son shiga ciki. Lokacin khalifa ne kawai ke da. Sada Jabbar kawo wannan abubuwan shi na dukkan nusa wurin da yake ɗauka littafi. A ce hadisin da Imam Malik yana tafiya kafa, baya wuce kabarin manzan Allah, kafa yake tafiya, ciro takalmin. In ka hadisin da ya taba manzan Allah ya shiru, yanzu ne kai zaka yi wannan ai ka ji tsoron Allah. Tun da Malam Nasir na nan, wallahi mutum baki mutum ya zo da ya ce shi khalifa, shi menene ne sunansa, ya ce shi sharifi, wala ba da tashi zai ko yaro ne. Mutane mun ce malam dan Allah ka yi sassaka kan shi yara daga yanzu. Hadisan da mafi yawa hadisan Buhari da Muslim wai to shi a cikin Muwatta. Duk wanda zai da'awa zai insafi, ba wanda ya kai Kadiya. Kadiya wanda da wanda ya albashi duk sun ga hadisan da kuke magana. Shi yara ku zo Kadiya da wuce. Shugaban Kadiriya duk sun wuce, masu kakunan duk ake da'awa su ba su waɗannan hadisan ba. Shi na tukuna to cika ga wanda suka wallafa wannan. Duk wannan al'umman da suka wuce su ba su gani wani inda zancen hadisan da kuke fara ba. Ga wanda suka wallafa, yan Shi'a ne da abin nan malahida da kuma su yan Shi'a suna sa soki manzo Allah, a soki sahabai. Su abokin su a ce sahabai suka rubuta su soke shi kawai burin su ke. Sai su kuma Kirista na Misra da kuma jami'o'i mustashiru. Wannan littafi ke. Shi na tura masa, na ce karanta wannan abu ka gani, malam ba suna malam ba ne, soki hadisi. Musulmi yake karanta. Mu bar wannan mu yi abin da ya dame mu. Kuma alhamdulillah wasu ƴan wasu yanawa nan su Shehu Shehu da ƴan wasu kafin da aka zauna aka tattauna aka da dalili sun ba ka faɗa. Sun ce an ce kaza, an ce kaza, mun ce doka ne na a bari malam ba haka baban ka yi. Wallahi kai shekara 50 nan gaba ba za ka kama kafa malamin baban ka. Man Nasir malami ne bi ma'ana kalma. Man Nasir malami ne. Kuma ga hali. Larabawan sun je sun ce Man Nasir da bai. Na zama da wannan malamai sun zo da adawa da mutane. To malam haka za a yi. Ba na ga duk ƴan wa'azi suna su sani. Karo ne fassara mana yadda ya gani dama, na san kuma ƴan Tijjanawa su sani, ƴan Kadira mutum ba ce kowa ya zuba da akidarsa ba. Ka kuma na sharri. Mun ce a daina adawa. Shi abin da ya zo da adawa shi ne ka faɗa wani abu ba daidai ba, zan maka yaki, amma ba tare da zagi ba. In kawo dalilin faɗa cewa ba daidai ba ne. Amma in kwaso karya maka ma, kuma ba haka yake ba, Allah ba ya so. Mu ko koyi da manzala. Ba Yahudi ne ya zo yi salama ya ce Allah ya kashe ka ya so. Na Aisha ta yi zagi ya ce, ka sai da ki ce ba abin da ya fara bana, ya ce a ki bar masa yadda ya ce ba ta nan. Abubuwa ne ya shigo na kido. Ya to shin faɗa abin da zan fahimci juna. Don malamin da yake faɗa, in ka faɗa masa zai saurare ka. Shi kuma zai saurare ka, amma ya ji kawai na buɗe ina ta zagi, ya zai fahimci ni? Ba ka da lokacin ina ji da kansa, wallahi shi zai sa ni da Bashir Jafar. Amma wallahi ta karbanta muke saboda mahamasa ilimi. Tun da muka zo daga Saudiya ba wanda ya fara tare mun ba shi ba. Ina yaronsa. Shi zai ci kun ci kaza me yasa? Zama da muke yi da shi. Yi dalilan sai tashi.
Ina sane shi kare kuma ba wanda yake bi shi. Na ganin lokaci na saman kashi da yake da shi. Shi ya zo yi bayaninsa man ya fara yi na ci akwai shi. Ifance ni. Zo yana da rubutun sai ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. To kan kallon haka. Shi ma Halifa da muka zama da shi, abin da yake ba suna ta zargi Halifa wala ya san waye mu, kuma ya san dan gidan ne, kuma ya san ba fitina muke. Malam na makulale da wannan magana. To amma abin da ya shafi fahimta, ku ga yaran zagi, mu ma muna kai fama da shi. Zagi ba ji ne ba ne. Abin da bai kai kawo a ka faɗa abin ba daidai ba na ilimi, a warware shi da ilimi. Tsakanin mu ma muna wani sai ga wani ya kwasa abu a wasu matasa mu arna ne. Akwai wanda suka ce mun zama da yan tarika mun yi maja ga matsayin mu maja maja ɗan wanka ne, ɗan wanka. Ba dalilin da za ka faɗa ka fita wurin Allah ba za ka ci ba. Ya faɗa abun da kake ganin kafirci ne, to karanta ka ci ga yanda yake. In kana da ilimi ka kare kanka, shi kuma inda daga gaske yake zai fahimce ka. Kai kuma abin da ka fara ba daidai a yi a yi. Kan kallawa wannan muna makula ne, kuma ina so ya zama ƙarƙashin wannan. Kuma Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Yaro na mai gashi na wanda ya ce komai Allah ne, mun yake shi, na ji kuma ka yake shi. Wannan haɗu a yake shi saboda ba daidai ba ne wannan. Saboda akwai abin da zan taimake ku na nan wurin, saboda duk wanda yake zama da malamai, manyan malamai, ci baki da su a ce komai Allah ne, to ba su taba fara ba, ba wanda ya taba da ya ce ban ji ba. Ko ya ce na ɓoye, ai abin da yake ɓoye ba na maka Allah ne ce ka yi. To saboda haka yake kar a yake wa shi. Kuma tasinin da ya bayar, wai su suna ganin kamar ahli suna su suke yaki. In ka ce manzo Allah ba shi da kalman da ya faɗe shi, to ma'ana baki da Qur'ani da ce Qur'ani da yanda ya sauko daga gari da ya zo ce da na aji da gashi Allah ne ke bani ga shi. Wannan kalman da ya faɗa sunan sa hadisi. Shi ka ce san wannan babu malaci isa da sako. Kuma sai yan wasu faye ba wanda yake mutunta hadisi. In ka duba littafin da aka rubuta akwai malamai mafi yawa. Shi a zo sai yara na domin muna saban da su, shi wani yan uwa daga sufaye goye bayan tasiri. A to wannan ya nuna cewa addini ba da gaskiya ke ba. Kare na dawa busheshe ne. A haɗa kai a yaki wannan maguzanci. Shi zama da na yake ya ga abu ko ina ga yan ahli suna mata zai fara gaskiya ko da a zage shi. To da Allah mu tafi haka. Kar wani goyi bayan wani don tasine wai ina zagi, zagi kuma wani abu ne mutum ya zaɓa, wannan ba shi na abu ne. Ina maku lale, ina maku lale. Babban malam, Allah ya albarka. Khalifa, Allah ya sa albarka.
Amin, amin, amin.
Allah a dai gashi ni da Shehu Shehu. Shehu Shehu zan zauna mu yi taro a nan da shi da almajirinsa. Amma mu yi sabanin masallatai na nawa ne ko na samu dalili ba can. Masallaci i tura yaransa ta yaki da ni. Amma mu haɗu a nan. Ba ne baya so a yan ahli suna masallacin nasu ya gina almajirinsa, ni kuma mu ta rigima nan, mu haɗu mu tattauna amini don malamin babansa malami ne. Lokacin na zuwa a can, na zuwa wajen malam, ba irin karrama da mutuncin da malam Shehu babansa ne zai ware mun karatun da waɗannan malamai kawai shi ka zo ka taya ka san ko su ka kusa da su, ka san su addu'a za ka su. Allah ya maku lare da to a gaya wanda duk abin da mutum zai faɗa na kida ko ya faɗa na hukunci yadda kake kawo ko mene ne, a sai a warware na ilimi, ba zagi a ciki. Sai zagi a nan ne za mu iya gaskiya. Kaga nan ba wani talibin zai zo ya sa mana shi ko su alife zage su a nan Kano, ba za su shi da ilimin za a yi. Wannan na ganin a koko koyi da abin da muka yi nan. Muna zaune muna yaki a kasa, Shi amini na ne yadda ba ka sama in je gidansa. To amma bai zai yarda ba ni ahli sunan gina wani masallacin ƙwace na abin nan she yake ni. To amma abin da ya shafi aƙida shi ta fara don yi almajirinsa su taba ni, ni kwan taba su a tarbiyya abin da ya shafi aƙida. To Allah ya sa albarka.